Ban cika yin bayani akan abin da ya shafi maganin ƙarfin maza kai tsaye ba. Dalili kuwa shine na fi ba da mahimmanci akan abin da yake kawo rashin kuzarin. Menene yake kawo rashin kuzari ga ɗa namiji? To wannan shi na fi ba da hankali a kai, ta yadda za a magance abin da yake kawo rashin kuzarin. Domin in ya magance rashin kuzarin, to tabbas za a samu kuzarin. Kamar yadda na sha bayani a kowane irin lokaci, sabubban da suke kawo rashin ƙarfi ga ɗa namiji. To wannan ya canza salo, domin mutum ne wanda yake da ba shi da ciwon suga, sannan ba shi da matsala ta infection, sannan ba shi da basir, sannan ba shi da hawan jini. Amma jijiyar, tunda shi a zakari jijiya ne, yana ɗaya daga cikin manya-manyan jijiyoyin cikin jiki, ya zama kamar lagwani, kuma an tabbatar da cewa babu waɗannan cututtuka da na lissafa. Ya'ani gaban bai ƙarfi, kuma idan ya je wajen saduwar, wani yana farawa sai ya zamanto ya samu matsala ta wannan ɓangaren. To wannan shi ne abin da zan ba da, kamar yadda na sha magana a kai. Wannan shi ne MK wanda muke bayani a kai. Ba sha ake ba, ba kuma hayaƙi ake ba, ba wai wani abu ake ba, shafawa ake. So wannan shi ne abin da nake magana a kai, saɓanin abubuwan da na riga na yi bayani a baya. Duk wanda yake buƙata ga waɗannan matsalolin da na ambata, to zai amfani da shi. Shafawa ake kafin minti 15. Idan har ka san kana da wannan matsalar, to gashi ya sauko, sai ka tuntuɓe ni duk inda kake, kuma za a tura maka bi izinin rabbi. Sai mun ji ku. MK na maza ne kawai su za su yi amfani da shi, ba mata a ciki. Allah ya warkar da mu.